Mu zama masu kulawa da hakki na iyali da gidajenmu. Kuma ku mata, ku ji tsoron Allah. Ku mata, masoyinki, mijinki masoyinki shine ke sa ido a kanki, yana kula da je kike dawonki. Amma yau mata abin da suke so a sake musu ragama, ta je inda ta ga dama, kar a tuhume ta, kuma ta buga waya wanda ta ga dama, kada a tuhume ta, ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, kada a sa mata ido. Idan ta yi abu sai a ce, in ta yi abu ka yi magana sai ita an sa mata ido, ita ba a yadda da ita ba. A yau ai dama Allah ne ya ce a sa miki ido, a kula da ke. Ai da abin da aka sa masa ido ana lura da shi kenan. Musamman mata masu harkar kasuwanci, mata masu sana'a, a kula da su. Ku kula da kanku. Me yasa? Tana da alaka da mutane da yawa. Ba mamaki kaga wani namiji ya bugo mata suna hira akan wani kaya da take sayarwa, daga nan kuma sai a shiga wasa. Wallahi nake gaya muku, na taɓa faɗa a karatu wannan samu na aka yi, ni ne treating wannan case ɗin. Mace ce tana kasuwa, ta yi ƙarfi. Ba hana su su yi kasuwa ne ba fa, a ba su dama su nemi sana'a da rufin asiri, ban hana ba, amma a sa ido a kansu, a kula da su. Saboda me yasa na ce a kula da su? Mace tana da rauni kamar yaro ne malam. Har ta yi ƙarfi, tana tafiya Dubai, tana tafiya India, tana tafiya Saudiya, tana tafiya Gabon, tana kayayyaki da yawa, duk inda daga harka tana zuwa. Fasfot ɗinta a ciki yake da bizojin ƙasashe. Ta zo ta same ni ta ce, "Malam, wai akwai laifi ne in mutum ya canja miji?" Na ce, "Kamar yaya? Kamar ya canja miji?" "Wallahi malam, na yi sallama a masallaci, ina buzun kan liman, buzun liman, don in gaya maka gaskiyar magana kenan. Na juyo haka, ta zo ta ƙofar liman take min magana. Na ce, 'Yi bayani hajiya sosai yadda zan gane.' Ta ce to ita 'yar kasuwa ce, tana tafiya, tana harkar kasuwanci, tana business, tana waye. Sun haɗu da wani a jirgi, suka haɗu da shi, kuma galiban in za ta yi tafiya tare suke tafiya a jirgi. Da haka ƙasar da za su je sai su kama hotel ɗaya. Ta ce ya yi ta mata magana, ta ce ita matar aure ne. Ya mata magana, ta ce ita matar aure ne. Ta ce, 'To me?' Haka ya ce mata, 'To me?' Ta ce to za ta gaya mun gaskiya, mijinta ba ajinta ba ne, mijinta talaka ne, a zaune yake, amma dai ya ba ta dama tana fita. Ita gaskiya tana ganin harkar nan, zirga-zirgar da take ba zai dace da shi ba, kawai za ta canja miji. In fact, wannan ya riga ya mata magana, har ma sun shirya. Na ce kaga dan uwa mai kyakkyawan zato kenan. Wancan din fa mijin nake faɗa, shi ya kyauta da zato, ya bata dukkan dama, ashe tana nan za a yi masa juyin mulki a gidansa bai sani ba. Na buga, na buga, ta ce wallahi ba ta son sa, wannan din ne take so. Na ce amma kin cuce shi, ya baki dama ki je ki nemi arziki kuma ki masa juyin waina. To ai kaza. Na ce ki rinka ki je ki masa passport, ki rinka yankan masa tikiti, duk inda za ku tafi ku tafi tare. Ba kin yi kuɗi ba hajiya? In za ku tafi India, ga tiket ɗin mijinki, ga kujerarsa, ga taki, ko ba haka ba ne? First class, ku hau jirgi ku tafi tare. Ya je ma in an ga dama ma ya zama ɗan dakwanki ma, tunda ba a Najeriya ba ne, ba wanda zai sani. Ki lodi kaya ya ɗauka gadon bayan sai kai miki, ba wani damuwa. To ai akwai nauyi da wahala. Na ce to ai Allah ne ya bashi arziki ne, Allah ya bashi, ko ba ka ba ne ba? To ka gani yanzu wannan dama ya bayar. Akwai wani ɗalibi na, shi kuma ɗan kasuwa ne, yana harkar kaya. Yake gaya mun, yace, "Wallahi malam, ai ta wa'azi wa mata." Yace akwai matar da ta shekara kaza tana zuwa tana sayan kaya a wurina, ban taɓa sanin matar aure bane. Kullun nema take yi ta nuna min ita yarinya ce kaza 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 da sauransu. Yace har alfasha take taya ni da shi. Yace in ka ganta baka taɓa cewa tana da aure ba. Yace amma wallahi wata rana sai da wata ƙawarta ta ji maganganun take faɗa a shagona, ta ce ke, ta kira ta ce, "Alhaji, wannan kuma matar aure ce." Yace yanzu wannan da aurenta? Ce wallahi da aurenta, 'ya'yanta nawa ma?
Amma saboda yana ba ta dama, daga wani gari take zuwa ta sari kaya. Ka san akwai mazajen da ma saboda ƙoƙarin su za a ba wa mace dama ta hau mota ta je wani gari ta yi sari, ta shiga kasuwa ta tsuntsunto kaya da kanta, ba damuwa, duk an yarda da ita. Allah ƙara yadda. Amma a bi a hankali, wallahi a bi a hankali a dai wannan zamanin, ina tabbatar ma a bi a hankali. To duka yana faruwa duka saboda morewa duniya da jin daɗi. Ba kwa so ku ɓata musu ko kar ku musu magana ransu ya ɓaci su yi fushi ko kada matarka ta ji ba daɗi. Kana son wannan, to ka sani cewa duk barnar da matarka ta yi, wallahi in akwai sakacinka akai sai Allah ya kama ka. Kamar yarka ne ai, ka zuba ido ka ƙyale ta ta lalace. Ya za ka ɗauko amanarta daga hannun iyayenta ka barta ta lalace a hannunka? Hada khida, wannan yaudara kenan.